Me yasa kake so ka ɗaura kanka abin da Allah bai ɗaura maka ba? Wazir. Na sha faɗa maka akan cewa ka daina bin abin da mutane suke faɗi. Wannan shari'a mai sauƙi ne a wajena tunda na gano bakin zaren. Kuma da yardar Allah za mu ci galaba wannan shari'a. Yanzu ka tashi mu je mu ci abinci. Dan yanzu haka ma an bibiya ko abincin safe baka ci ba. Gashi yanzu har ƙarfe 1.
Na lura kina so ki riƙa shagwaɓa ni. Duk da dai kuma na girmi shagwaɓar.
Yau shari'ar mu ta zo ƙarshe. Mun tabbatar da Kabir Sani Sani wanda ake laƙabi da Wazir shine mai laifi. Kotu ta ɗaure shi a ƙarƙashin Constitution na 1999.
Kinga, ko kotu bata kashe ni ba. Ai, za ki iya kashe ni. Saboda tunaninki zai iya samun hawan jinin da zan iya mutuwa. Don yanzu ban da ke ba abin da nake so a rayuwata.
Really? To, me ya zafi da Allah ka yi haƙuri. Na tuba, ba zan sake maka irin wannan wasan ba. Maza ci abinci.
Barista Habib, muna sauraron ka. Idan kana da wata shaida da za ka gabatar wa kotu, kotu na sauraron ka. Bismillah.
Ya mai girma mai shari'a, zan so in gabatar da shaida na na farko a wannan zama. Ita ce Talatu Alhassan.
Kotu ta baka dama.
Ya mai girma mai shari'a, babu mai suna Talatu Alhassan a cikin jerin sunayen da aka bani da za ta ba da shaida akan wannan shari'a da muke gudanarwa.
Ya mai girma mai shari'a, ƙwarai da gaske, Talatu Alhassan ba ta daga cikin waɗanda za su ba da shaida a wannan zama. To amma wata dama ce da muka samu wanda shaida da za ta ba zai taimaki wannan shari'a kuma ya rage mata dogon zango. Kuma na tabbata ba za ta fita daga layi ba, maganganunta za su kasance masu ma'ana.
Barista Habib, kotu ta baka dama ka yi tambayoyinka ga Malama Talatu.
Na gode ya mai shari'a.
Ke kuma Barista Khadija, kotu ta baki dama za ki kawo wanda zai kare abin da kike so ki kare, ko da wannan baya daga cikin jerin waɗanda suke cikin takardunki waɗanda za su ba da shaida.
Malama Talatu.
Na'am.
Sai ki haƙuri, watakila tambayoyin da zan miki yanzu za su yi miki nauyi.
Ba damuwa.
Shin Shekarunki nawa yanzu?
Shekaruna 24.
Masha Allah. To shin za ki iya gaya mana mecece halaƙarku da Kabir Sani Sani wanda ake ce da shi Wazir?
Abokina ne, kuma muna zumunci da shi. Zumunci mai ƙarfi.
Ba ina nufin yanzu ba. Ina nufin halaƙarku ta tun baya.
Kabir Sani Sani masoyina ne kafin daga baya ya zama mayaudari. Lokacin da muke tare da shi, ya ce da ni yana so na, kuma ya yi rantsuwa da zai iya yin hauka a kaina. Sannan ya ƙara min da cewa duk duniya babu macen da ta fi ni daraja a idon shi.
To a duk wannan ƙauna da yake nuna miki da kuma daɗaɗan kalamai, shin ya taɓa ce miki yana da mata?
Ya faɗa min yana da mata, kuma ya faɗa min dalilansa da yasa yake so ya aure ni. Ya ce da ni na fi matarsa nutsuwa, na kuma fi ta karatun addini. Sannan ya ƙara da cewa yana ganin zan fi matarsa kula da hakkin aure, saboda baya jin daɗin zama da ita don ba ta kula da shi yadda ya kamata. Sannan ya ce da ni in har na amince zan aure shi, to zai iya rabuwa da ita.
To a yanzu da ke wannan magana, shin ke ce daga baya kika ce ba za ki aure shi ba, ko kuma shi ne ya janye ya jefar da ke tafi?
Harshen Wazir harshe ne irin na damo.
To, kin ce harshen shi harshe ne irin na damo, ma'ana mai magana biyu. To yanzu kin faɗa mana ɓangare na soyayyar, to sai ki mana kuma bayani akan ɗaya ɓangaren na yaudarar tasa.
Kabir Sani Sani, wanda kuka fi sani da Wazir, ya kai matuƙa wajen yaudara. Ina son duk abin da zan faɗa a kan shi, ko shi ko lauyansa, wani ya tashi ya ƙaryata ni. Lokacin da soyayyar Kabir ta shahara a cikin zuciyata, na yi masa nuni da ya turo magabatansa gidanmu domin a tsaida maganan aure. Sai Kabir ya ce da ni na yi haƙuri, na ba shi lokaci domin yana so ya ɗan ƙara nutsuwa. Sai na ƙara tuntuɓar Kabir akan maganan aure. Sai ya ce da ni gaskiya ba zai iya yin aure a halin da ake ciki yanzu ba, saboda idan ya bujiro da rabuwa da matarsa ta gida, tamkar ya cire rigar arziki ne ya saka ta tsiya. Domin da arzikinta yake ci, na yi haƙuri na ƙara ba shi lokaci, ya san me yake shiryawa. Sai na ce da shi kada ya rabu da matarsa, ya aure ni kawai mu zame masa mata biyu. Sai Kabir ya ɗora hannu a ka, ya sa ihu, ya ce da ni ai girgizan ƙasa kenan, shi ya fasa aure na. Dalilin da ya sa na zub da hawaye ba adadi.
Turƙa shi. Malama Talatu Alhassan, mun gode. Ya mai girma mai shari'a, abin tambaya a nan shine, menene Wazir yake nufi da rabuwa da matarsa? Ya rabu da ita ne ko ya kashe ta? Wannan shine abin da ya kamata mu yi tambaya kai. Na gode ya mai shari'a.
Barista Khadija, ko kina da tambayoyin da za ki wa Malama Talatu?
Ya mai shari'a, ba ni da tambayar da zan yi wa Talatu Alhassan a halin yanzu.
Malama Talatu, mun gode.
Na gode ya mai shari'a.
Ya mai girma mai shari'a, zan so kotu ta bani dama in gabatar da shaida na na biyu, shine Malam Jibrin Shu'aibu.
Kotu ta baka dama.
Na gode ya mai shari'a.
Zan so ka faɗa wa kotu sunanka da kuma irin halaƙar da ke tsakaninka da marigayiya Aishatu, matar Kabir Sani Sani wanda aka fi sani da Wazir.
Sunana Jibrin Sha'ibu. Na kasance ma'aikacin gidan jarida ta ɗaya kafin daga baya na zo na bar aiki. Kuma na kasance mai baiwa Hajiya Aisha shawara a kodayaushe. Hasali ma ni ne na bata shawara lokacin da za a saida wannan kamfanin, na bata shawarar da ta saya, ta saya ya zama mallakinta. Duk da cewa bana aiki a wannan kamfanin, nakan je har ofis ɗinta in gaishe ta, mu tattauna, in tafi abina.
Haka ne. A irin zumuncin da ke tsakaninku da ita, shin ta gaya maka irin alaƙar da ke tsakaninta da mijinta?
Ƙwarai da gaske ta gaya mun. Shi ne ma dalilin da ya sa na yi tattaki na zo kotu don in gabatar da shaidata. Hajiya Aisha ta gaya mun ba ta jin daɗin zama da mijinta Wazir, saboda mutum ne mara kirki, mai neman matan banza ne, mara amana, kai a takaicen takaitawa shi ƙasurgumin ɓarawo ne. Babban abin takaici, abin baƙin ciki shine satin da Hajiya Aisha ta yi ittifaƙin za ta rabu da shi ko ta halin yaya, a satin aka bi ta har gidanta aka kashe ta.
Na gode, Malam Jibril. Ya mai girma mai shari'a, idan aka tattara hujjoji da shaidu da suka bayar tun daga farkon wannan shari'a kawo yanzu, aka ɗora a mizani, za mu gane da cewa wani abu ne da Hausawa suke ce wai ashe makashinka yana nan tare da kai. Na gode ya mai shari'a.
Wazir ba zan yi ba, sirrin da ke zuciya zan bayyana, ko da a ce ba za mu rayu tare ba, tun da kamun ƙarya.
A matsayina na lauyanka wacce ka ki faɗa min gaskiya. Kuma ko ba ni ba, ko da wani lauyan ne, akwai faɗa mishi gaskiya, ko da kana da laifi. Ka buɗe min mota, zan ɗauki jakata. Ka buɗe min mota in ɗauki jakata, Wazir.
Farin ciki mai sauya rayuwa, zama da ke ba zan ki ba. Halin mutum jari na hangiya, halayyar ki yau na duba. Farar fuska, farar zuciya, mai kyan idaniya na duba. Assalam, assalam, sallama ta so gare ki.
Fitar hawaye bai cancanci fuskar jaruma ba. Jarumar ta ɗauki alwashin sai ta wanke mai laifi ya koma tamkar mara laifi. Barista Khadija, na faɗa miki, Wazir ba ɗan goyo ba ne, matsiyaci ne. Matsiyaci ko da ya haura kumi kafafuwan sai sun ja ƙasa.
Haba oga, haba oga, yaya mace mai girma kamar Barista Khadija tana cikin tashin hankali irin wannan, kuma a ce mu mun zo muna daɗa ɗora mata zafin kai?
Haka ne kuma fa.
Ai kamata a matsayinmu na hukuma mu tambaye ta wane ne ya sa ta zub da hawaye, mu kamo shi mu gurfanar da shi gaban shari'a.
Exactly.
Haba oga, Barista Khadija, wane ne ya sa ki kuka? Na miki alƙawarin sai mun kamo shi mun ladabtar da shi.
Yes.
A rayuwa ta ina bisa ka'idar ra'ayi na, ba ra'ayin wani ba. Gaban guri ina da gurin zuwa, uzurin ka ba zan karɓe shi ba. Kada ka manta na